من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan bidiyo ne wanda yake kunshe da saƙonni kaman guda uku, wanda saƙo na farko wato akan wani bidiyo na ɗaya daga cikin 'yan takarkarin gwamna a jihar Bauchi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai bashi nasara ba, a ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, Air Marshal Sadiq Abubakar. Sannan kuma ɓangare na biyu a wannan saƙo shine ɓangaren wato mutumin mu dai da muke gwagwarmaya da shi, Malam Muhajiru mai sarkin hijira daga nan zuwa nan, wato Dr. Jaki, wanda a cikin wannan bidiyo insha Allah tabaraka wa ta'ala saƙona na farko zan yi tarkizinsa akan wannan shi bawan Allah ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, wato Air Marshal. A kowa kwanan nan ya ga batun bidiyon da ya fito ya yi, ko in ce an gama ganganinsa yadda suke ta yawo a social media, ya zo sun haɗu da jam'iyyarsu na APC. To ba wannan bane damuwanmu, saƙon da ya saka akan abin da ya shafi wato Idris Abdulaziz, wanda ya nuna a cikin saƙon ana zaluntansa, ana ha'intansa, wannan kuma abin da ake masa ba daidai ba ne da sauransu. To mun yi takaici, mun yi kaici ƙwarai da gaske mu ga musulmi wanda yake neman gwamna a gari na musulunci na musulmai irin jihar Bauchi ya fito ya yi irin waɗannan maganganu, wanda na farko bai duba wato mashair da girman addini da yadda kuma mutanen Bauchi suke ɗauke da addini da yadda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk ya kawar da kai akan wannan ya yi irin waɗannan maganganu. To amma ala ayi halin, kun san ba ma kwanmu sai da zakara, za mu danna maganar da ya faɗa, za mu sa shi. Idan mun ji abin da ya faɗa sai mu biyo baya, sai mu ba shi amsa insha Allah tabaraka wa ta'ala daki daki. Maganar da ya yi ta akan kadiyar Idris, me sa aka sa masa wanted, me sa kila gwamnati take kotu take neman sa da sauransu. To amma ala ayi halin yana da kyau mutane su ji me ya faɗa. Idan sun ji me ya faɗa, an ga bidiyon sa, to mu ma kuma sai a ji abin da za mu faɗa a kai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Gashi kamar haka, a yi haƙuri, ban san ko za a iya ganin sa kai tsaye ba.
Allah ya mana jagora. Kuma akwai wani abin bakin ciki wanda nake gani ya kamata na faɗa a nan. Malam Idris Abdulaziz, abubuwan da ake masa na walakanci zalunci ne wanda bai kamata ba. Kuma mu mun san cewa wannan malami mutum ne wanda ya damu da al'ummarsa, mutum ne wanda kullum yake tsaye yana ganin wani hali al'umma take ciki. Sa'in da aka ƙare zaɓe muka ga halin da zaɓe ya yi, shine na farko da na kira na yi masa godiya. Na ce a cikin maluma kana cikin waɗanda suka damu da al'ummanka, kake tsayawa akan gaskiya. Saboda haka waɗannan abubuwa da ake yi a wannan Zalunci ne, babu adalci a ciki, kuma muna fatan waɗanda ya kamata su ɗauki matakai za su ɗauka waɗannan matakan saboda su tabbatar da cewa sun ba shi hakkinsa, sun kare mishi hakkinsa. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne a ce manyan maluma waɗanda suke kira zuwa ga Allah da manzonsa an sa su a gaba. Wannan ba shi da kyau, kuma muna fatan matakai insha Allah. Da ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da kowa da alheri. Allah kuma ya kare mu, ya ba mu nasara. Na gode.
To, yan uwa, wallahi da na ga wannan bidiyo na wannan bawan Allah, na yi mamaki ƙwarai da gaske, na yi mamaki. A lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da lamarin addini ba siyasa bace, ba siyasa bace. In akwai wani abin da ake siyasantar da shi a yi magana, a gwamna ya kaza, bai kaza ba, wannan wani abu ne daban. Amma ɓangaren addini, abin da ya kasance irin waɗannan, abin da ya kasance abin da duniya ta san me ake ciki, ba abu ne ɓoyayye ba. Mutum ya fito ya yi su'ul adabi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara da muryarsa da bidiyonsa. Kalli ka ji bidiyo mai motsi, ya fito ya ce baya son taimakon Annabi Muhammadu. Ƙarara ya ce baya son taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma a samu ɗaya daga cikin masu neman takarar gwamna a jihar Bauchi ya fito ya ce ba a yi masa adalci ba. Ma'ana adalci shine a bashi akan baya son neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To, ala halin baƙi muke ka kasance tare da shi ba, wannan ra'ayinka ne, kana da dama ka yi abin da ka gane a addini, kuma kana da dama ka bi malamin da kake so, ba wanda ya isa ya takura ka. To amma ƙadiyar ita ce, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam kimarsa ta kai yanzu haka kimar Annabi ta kasance a tsakanin wanda yake kiran kansa zai nemi takarar gwamna, mutum ya fito ya ce baya son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fito a ce an zalunce shi, a yi masa adalci. Ma'ana rashin zaluncin shine a bashi a mazaunin baya son neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje, ni ba tsawaita zan yi ba, amma abin da saƙon da nake so zan tura wa Air Marshal shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Ka taimaki ɗan uwanka lokacin da yake azzalimi ko ka taimake shi lokacin da ake zaluntansa. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulallahi, mun san in an zalunce shi yaya za mu taimake shi, amma in yana yin zalunci ne ba mu san ta yaya za mu taimake shi ba." Manzo Allah ya ce ku kama hannunsa ga barin zalunci, kar ya zalunci wasu. Lokacin da yake zalunci to kun taimake shi. To wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Air Marshal, da ka zo zaka taimaki shi wannan bawan Allah da ya ce baya son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kai kana ganin kana da taimakon da zaka iya bashi watakila wanda ya fi na Annabi, watakila, watakila. To da abin da ya kamata ka yi, sai ka duba duk zaluncin da yake yi, sai ka kama hannunsa. Na farko ka yi mai tsawa, ka nuna kai kana musulmi zaka ce baka son taimakon Annabi? To sai dai ka bar wa Annabi sallansa, ka bar wa Annabi qur'aninsa, ka bar wa Annabi zakkansa, ka bar wa Annabi hajjinsa, ka bar wa Annabi azuminsa, ka bar wa Annabi komai nashi. Ka nuna masa manzon Allah yana da kima, ka nuna masa manzon Allah yana da daraja, ka nuna masa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da kima. Mutumin da ba mu ji kayi masa wannan maganan ba, mutumin da ya fito ƙarara lokacin da gwamnatin nan take neman sa, ya fito zai yi gudun fanfalaki da sunan hijira, ya ce wa ɗalibansa: "In kun ce, in kuka ji su waɗansu wanda muke faɗa da su sun ce muku na gudu, ku ce musu to ai wane ma ya gudu." Ya kira sunan Annabi. Lokacin duka, Sadiq Air Marshal, ba mu ji muryar ka ka fito kana nasiha ka ce mutumin nan yayi zalunci, ka yi mai wa'azi ya janye wannan kalman ba. Lokacin da ya fito yake maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin da'a, kwanan nan aka sa bidiyonsa yana kafarta iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu ji muryanka lokacin da ka fito kai mai nasiha ka ce ya daina ba, ballantana in wani abu ya same shi ka ce an zalunce shi. Duka waɗannan abubuwan ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne da suke sajjale da bidiyo da komai. Amma kuma fi sabilillahi wa rasuli, kana sa ran wata rana zaka iya zuwa wajen mutanen Bauchi su zaɓe ka, su zaɓe ka, amma kuma ya zamana an yi wa Annabi irin wannan, wanda ya yi wa Annabi irin wannan shi kuma kake cewa an zalunta, kuma baka hana shi ya daina wannan zaluncin da yake yi da ta'addanci akan alfarman Annabi ba. An yi wa mutanen Bauchi adalci saboda Allah?
Kuma wannan shi ake so. Misali, yanda Allah bai baka nasara ba, yanzu gaba so kake ka fito gwamna, sai kuma mu fito mu ci a Air Marshal, bari mu zaɓe ka saboda kana kara wanda yake taɓa janabin Annabi, yake walakanta janabin Manzan Allah, kana kare shi, sai mu zaɓe ka. Wani musulmi ne zai zaɓe ka a Bauchi da wannan yanayin? Saboda Allah, ya kamata a duba wannan maganganu naka, kai nazari. In jam'iyyar APC ta jihar Bauchi ta san da wannan maganganun da yawunta aka yi, mu ba yanzu ba ne lokacin da maganganun za su yi mana amfani, sai nan da shekara 3. Wannan maganganu naka ka fito ka janye su, ka fito ka janye su. Ba a yi wa musulman jihar Bauchi adalci ba, ba a yi wa Annabi adalci ba. Ya zamana wanda ya ce baya son taimakon Annabi, wanda ya ce in ya gudu wane ma ya gudu, ya kira sunan Annabi, wanda yake iya kafirta iyayen Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zamana kuma shi ake cewa ba a yi mai adalci ba, ana sukan gwamnati akan haka, saboda gwamnati ta ga yana nema ya tayar mata da fitina, ta kai abun kotu, kotu kuma take neman sa, kuma a zo ana zargin gwamnati akai. An yi wa gwamnati adalci saboda Allah? Kuma an yi wa al'umman jihar Bauchi adalci? Sannan ka bari bayan wannan janabin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna son mu tambayi Air Marshal, lokacin da bawan Allah nan ya dira akan gwamnan Bauchi, ya ci mutuncinsa, ya zage shi, ya yi mai izgili, me yasa lokacin baka hana shi ba? Tunda in baka son a kama shi, me yasa baka hana shi ba? Daga cikin irin cin mutuncin da yake wa gwamnan jihar Bauchi, akwai inda yake kiransa da butulu. Kalman butulu zagi ne, cin mutunci ne. Baka hana shi ba, baka hana shi ba. Akwai kalmomi da ya ga lokacin da Ƙaura ya fito takaran neman shugaban ƙasa, da ya fito takarar neman shugaban ƙasa ya dawo bai samu nasara ba da ƙuri'u 20, a masallacin sai sa ɗalibansa suna masa izgili cewa mai Murtala, mai Murtala. Tsakaninka da Allah, in kai ne gwamna za ka iya haƙuri? Bari ku ji yan uwa, dan su suna nuna cewa wai bai yi wa gwamna wani abu ba. Misali, misali, misali ɗaya kawai za mu bayar saboda kar mu ja abin yayi yawa. Mu ba da misali guda ɗaya, yan uwa, mu ba da misali guda ɗaya dan Allah. Ga wani bidiyo. Idan kai ne gwamna aka gaya maka haka, muna so mu ji, shin zaka iya haƙuri saboda Allah in kai ne gwamna? Air Marshal, gashi misali.
To kaga babu sama ba zai ce ko da ba shi minista ko advisor ko SA ko me, babu wanda shi ma san yayi losing. To ina rage masa nan jiha, kuma ba zai ci ba. Kai ba tsuntsu ba tarko, kuma ka mutu a siyasa, kuma da muguntanka da hasadanka ya jawo maka. Mu a wurin mu kai mugu ne, mu a wurin mu kai dan hasada ne, kuma ba da mu taba zaɓen mugu ko dan hasada ba. Wala ba mu taba zaɓen ba ko a wannan zaɓen ba ko na gaba, tunda mun riga mu maka marking, mun sa ma bakin fenti, kai mugu ne, kai dan hasada ne, kuma ba za mu taba zaɓen mugu ba ko dan hasada. Wannan ne gaskiyar magana, sako ya kai maka. Yawa, ka kashe kuɗinka a banza, ka wahalar da matasa, ka wahalar da mata, abinda ka san ya fi a yaro ya san matan aurensa, shi yaro ya san matan aurensa, kai ka sani.
To yan uwa, da Allah, da Allah, wannan sako ne zuwa ga Air Marshal. Da Allah da Annabi, kana ganin yanzu yanda ya gaya wa Ƙaura wannan, kai in kai ne gwamna aka gaya maka haka, da Allah da Annabi zaka yadda? Zaka bari in kai ne gwamna? Ƙarara mutumin nan ya fito daga gwamna ya nasiha, ya ce malamai ku kama harcen ku. Ya fito ya ce wallahi in ka kashe ni kai ba a ranan zaka mutu. Ya gaya wa gwamna haka, ce wanda kai da iyalanka zaman Bauchi sai ya fi ƙarfinku. Kana gwamna, wani malami ne zai gaya maka haka ka yadda? Mu gaya wa kanmu gaskiya tsakani da Allah. Kana gwamna, wani malami ne zai gaya maka haka ka yadda? In dai gaskiya ake so, wani malami ne zai gaya maka ya ce kai da iyalanka zaman Bauchi zai fi ƙarfinku, kuma in ka kashe ni kai ma za ka mutu a ranan? Kana gwamna, wani malami ne zai gaya maka haka za ka yadda? Da cewa gwamna butulu da sauransu. Sannan kuma ba wani abu ba ne laifin gwamnan nan, laifinsa ƙwaya ɗaya shine ya turo da kuɗi ya ce ka nuna yadda za a yi maka gini, shi ya ce shi kuma sai an ba shi kuɗinsa miliyan 100 cash. Gwamnati kuma ta ce ba za ta bayar ba, sai dai ka nuna gurin da za a yi maka aiki. Laifin gwamnati na biyu, ya nuna fili wanda yake mai tsada a cikin gari wanda an yi shi Games Village, ya nemi gwamnati ta bashi filin yar jihar Bauchi, aka ce ba za a bashi ba. Kuma wannan abun farau a Bauchi, a nan Kano, Allah ya saka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da alkhairi, a nan Sharaɗa ba akwai fili jibgege da wasu suka kama ba, filin wasanni ne na mutanen jihar Kano, gwamnati ya gwamna Kwankwaso ya ƙwace ya dawo da shi, har yanzu filin yana nan saboda ya gano cewa haƙƙin mutanen jihar Kano ne. A Bauchi ne aka fara.
To ka zo ka nemi filin mutane ka ce a baka, nemi wani guri wanda yake ba wai a cikin hayawiyin guri wanda mutanen gari ba su amfani da shi ba, gwamnati ta baka yadda take ba wa kowa, la ba'as, wannan ba hasada ake yi ba. Amma gurin da ake amfani da shi, mutanen Bauchi suke amfani da shi, kuma a cikin Games Village, hayawiyin guri, rayayyen guri, ka zo ka ce a baka, saboda son zuciya ba a baka ba, ka zo ka wa mutane ka ci mutunci. To shikenan, mu bar wannan kadiyan, ba kadiyar siyasa ce damuwan mu ba. Ya ci mutuncin gwamna ko? Wai muna tambaya, lokacin da yake zagin dukkan musulmai na kowane ɓangare, ya zagi 'yan ɗariƙa da malamansu, ya zagi 'yan Izala da malamansu, Izala 1 da Izala 2, ya zagi 'yan fada, ya zagi kowa da kowa, dan Allah Malam Iya Marshal, lokacin kana ina ba a yi mai nasiha ya dina ba? Mu 'yan ɗariƙa, ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim. Kwana kwa abin da yake karanta, abin da yake faruwa shine kullun cikin cin mutuncin Shehu Dahiru Usman Bauchi yake da zaginsa. Me yasa ba a yi masa nasiha ya daina ba? Duk a haka an zalunce shi. In ka je ɓangaren izalan duka, ya ɗauko malaman su tun daga Izala 1 ya keta su, ya ci mutuncin su. Izala 1 din ya keta su, ya ci mutuncin su. Haka Izala 2 din su ma ya keta su, ya ci mutuncin su. Me yasa duka ba a hana ba? Me yasa ba a hana ba in dai gaskiya ne, saboda Allah? Sai kuma yanzu an zo an kai shi kotu kuma a ce an zalunce shi. Shi ya zalunci kansa. Amma mu abin da muke so, saƙon da muke so mu isar na ƙarshe a nan shine, wannan maganan za mu riƙe ta a mazaunin hujja, za mu riƙe ta a mazaunin hujja. Maganan nan taka, Iya Marshal, za mu riƙe ta a mazaunin hujja. Nan da wasu 'yan shekaru in ka fito za ka nemi wani abu a Bauchi, to za mu ajiye wannan maganan a mazaunin hujja insha Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa me zagin manzan Allah kake bin baya. Za mu ajiye ta a mazaunin hujja, sai dai in ka fito ka janye wannan maganan, ka fito ka tuba. Amma in ba haka ba, za mu yi maka hukunci. Dukkan wani masoyin manzan Allah, birni da ƙauye, sai mun bi mun gaya masa cewa ga yanda kai intima'i, ga yanda kai intima'i. Duk masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mun nuna masa wannan magana, mun ce to gudun kar ya zo ya barar da imaninsa, ya zauna tare da masoyin manzan Allah. Kowaye ne ma zai zo daga baya ya zo, amma ba za mu zaɓi wanda ya zo yake ba wa mai zagin manzan Allah kariya ba. Wannan maganar za mu ajiye ta, tana nan. In an fito an janye ta kuma shikenan. A gurguje yan uwa, kan na tsawaita akan wannan maganan, ba kusan shine makasadin karatuna ba. Makasadin karatuna bai a wato kasidar karatun shine, wato wannan mutumin da muke magana a kansa, Dr. Jaki, mutum ne mutanaqid jiddan, wanda wallahi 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 ka ji tsoron Allah, ka yi tadarru'i wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tuba, wataƙila Allah ya karɓi tubanka. Yana ɗaya daga cikin sifofi na wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya musu rahama, lokacin da Allah ya jarrabe ka, ka kasa gane gaskiya, ka dawo kan gaskiya, sai ka yi ta taurin kai kana israri. Allah baya gafartawa irin waɗannan mutanen, kuma rayuwarsu ba ta yin kyau, kuma mutum ba zai ga da kyau ba. To wannan mutumin Allah ya jarrabe shi, maimakon ya yi tadarru'i ya dawo ya gyara kusakuransa, ya dawo ya zauna da iyalansa da almajiransa, kowa da kowa a zauna cikin ƙoshin lafiya, to wannan mutumin yaƙi. Yana ɗaya daga cikin abin da zai baku mamaki, mutum ne maƙaryaci, zai faɗi magana a nan ya warware kansa a nan, zai faɗi magana a nan ya warware kansa a nan. Bari ku ji, in sa muku shi ku ji maganar da yake faɗa. Idan kun ji maganar da yake faɗa, sai mu biyo bayansa daki daki. Eh, bari ku ji maganar da yake faɗa, ga bidiyon sa na farko.
Komai sai Allah ya toshe kwakwalwarsu ba, wallahi kin gaskiya. Duk wanda ya ki gaskiya, sai Allah ya toshe kwakwalwarsa, kuma sai ya warware kansa da kansa. Sai ya warware menene? Kansa da kansa. Me ya jawo haka? Kin gaskiya. Sai za ga su warware kansu da kansu, ko kuma ga matsala wata ke a fili, sai ga wallahi tala ba su fahimce ta ba. Da suka matsa sai suka ce
To yan uwa, kun ji abin da wannan ya faɗa ko? Idan mutum Allah ya sa mai son zuciya, da kansa sai ya warware kansa da kansa. To yanzu kun ji yayi wa kansa hukunci ko? To bari mu kawo muku tufka da warwaransa. Shi da kansa da kansa zai faɗi kaza ya faɗi, saboda zunzur mugun tun da nake a rayuwana ban taɓa ganin makaryaci irin wannan ba. Tun da Allah ya halicce ni ban taɓa ganin makaryaci irin wannan ba, wallahi wallahi ban taɓa ganin makaryaci irinsa ba. Ka fito ka yi ƙarya, maimakon ka tuba ka gane gaskiya, sai kuma ka zo kana ta hayaniyan an cuce ka, an sa maka wanted, an kai ka sa wa kanka, kai ka cuci kanka, kai ka cuci kanka. Bari ku gani, bari ku sha mamaki. Kun ga bidiyon sa na ɗaya ko? To bari ku sha mamaki yan uwa, ga abin da kun ji ya ce ai warware kansa ko? To bari Bidiyonsa da zan sa muku yanzu, ana hira da shi bayan ya yi gudun fanfalaki, sai yake nuna ba a yi masa adalci ba bayan an san bayi nan, amma aka je aka kai masa takaddan sammaci, kotu tana neman sa, an zalunce shi, ba a yi masa adalci ba. Da bakinsa zai faɗa, bari ku ji. In an faɗi wannan kuma sai a sa shi ya zo ya warware kansa da kansa. Bari ku ji, bari ku ji. Gashi.
A ƙasa wanda za a ce ai declare da mutum wanted, a tambayi lauyoyi a sani, a ji, a tambayi alkalai. Ai contempt of court ma, alkali ma zai iya daure, zai iya tura ka gidan kurkuku da rana ɗaya ko na kwana 2, in ya yawa ma sati guda. Shikenan, ba wani laifi ne babba kai ba da za a ce maka wai ai declaring a ƙasa ce wanted. Tsakani da Allah an mun adalci shiga na farko, kuma kun tabbatar da bana nan, kuma ku kuka kore ni a garin, kuma ku sa ni wanted. An taɓa haka? Kuma ya kamata, me contempt of court? Ai in mutum bai zo kotu ba, sai alkali ya duba me uzurin sa na rashin zuwa. Ɗaya, bai zo ba. Biyu, bai zo ba. Uku, duk da adabi yana da uzuri, yana da uzuri na rashin zuwansa. Yana da lafiya, bai da lafiya, yana gari, bai gari, yana ƙasa, bai ƙasa, daga
Jama'a, kun ji shi ba? Kun ji ya faɗa, ya ce ba a yi masa adalci ba. An san bayi nan, ba a duba uzurin yana da lafiya, bai da lafiya, yana gari, bai gari, kawai kotu ta zauna tana neman sa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, har takarda an kai masa, ga takarda kotu tana neman ka, ka sa hannu. Yace ku je ku gaya musu ba zan sa hannu ba, kuma ku gaya musu ba zan zo ba, in sai dai in suna son abin da za su yi su turo da ƙarfi 'yan sanda su zo su ɗauke ni. To kuma bayan ka faɗa haka, ka ce a turo da ƙarfi 'yan sanda su zo su ɗauke ka, ka zo kana cewa ba a maka adalci ba. To bari ku ji gurin da ya faɗi haka ɗin, dan kar ya ce ka ai sharri ake masa, ƙarya aka faɗa. Gashi, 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 jama'ar Annabi, gashi, gashi nan, kowa ya saurare shi. Shi da kansa ya yi kiɗansa, ya rawansa, gashi.
To amma ci gaba. A ni ba ma ka da san maci ba, ai ba ma sa hannu, ai ba mahaukaci ba ne, ai ba ma sa hannu ba, ai ban sa ba. Su tabbatar da cewa ba zan je ba, wallahi ba zan je ba. Eh, ga ka turo 'yan sanda zo su ɗauke ni. Abun hauka ne? Ko ta ba abin judges ko na abin da duk arewacin da an sa rana na farko da muka yi na farko tukuna, an sa ranar da a sauraro.
To yan uwa, ina da kun ji jawabinsa da kansa, ya ce ba zai je ba, a turo 'yan sanda su ɗauke shi. Kotu ta girmama ka, ta mutunta ka, ta ce ka zo, ka ce ba za ka zo ba, a turo 'yan sanda a ɗauke ka. Aka turo 'yan sanda za su ɗauke ka, kai gudun fanfalaki ka gudu. Bayan ka gudu kuma kotu ta ƙara zuwa ta manna maka a ƙofar gidanka ana neman ka akan ka zo. Ka kuma zo kana cewa ba a maka adalci ba, an kore ka a gari, an san baka nan, baka da lafiya, baka kaza, baka kaza. Bayan da aka kawo maka, kai kace da kanka ba za ka je ba. Wannan wani irin tufka da warwara ne? Wani irin tufka da warwara ne? In dai mutumin ne yana da hankali, masu bin sa, in kuna da hankali, kun san me kuke yi. Ya kamata ku dinga bin wannan, ya kamata ku bi wannan saboda Allah. Kuma abin da dama tuntunin muka yi ta gaya wa ita ƙungiyar Izala, mutumin nan, mutumin nan, mutumin nan, wa billahi allazi la ilaha illa, kun san ba malami ba ne. Ku fito ku gaya wa mabiyansa gaskiya, ba malami ba ne. Yara, iyaye su daina kai yara gabansa, yana bata musu tarbiyya, su daina. Kun san ba malami ba ne, amma kuka yi. Kuma dama mun ga muku, mun ce wanda ya goyi kare ya san yadda zai yi da bakinsa, dan baka da garantin cewa ba zai gantsara maka cizo ba. To kun goye shi kuwa, gashi ya dinga rangada muku cizo a baya. To bari ku ji, ku sha wani abin mamaki. Bayan batun guduwan, bari ku ji wani maganan da yake ƙara faɗa.
Gwamnati ta saka an shigar da sabon ƙara fil a magistrate court, bayan wancan take a shari'a court din wanda a kanta ne alkalin ya ba da bench warrant a kama ni. Bayan kuma mun yi ƙara zuwa court of appeal, sai gashi sun sake sabon shigar da ƙara zuwa magistrate court 4 a Bauchi. Aka kawo takarda, ba a same ni ba balle a bani. Bayan da aka kai mu wannan hari, aka tabbatar da bayana nan, sai aka je aka manna wannan takarda din ta zaman wanda za a yi zaman ne ta farko da suka saka ba same ni ba, a za a yi ta ne a ranar 24 ko 22 ga watan Januwari da ya wuce. To ba a same ni ba. To shine aka je aka yi
To abin da ya sa na sa muku wannan bidiyon, bidiyonsa na baya ya ce an kawo takaddan, ya ce ba zai sa hannu ba, ya ce sai dai ku turo 'yan sanda.
Su kama ni. Nan kuma ya ce takardar da aka kai na farko an kai ba a same shi ba. Ba a same ka bane har ka ce ba za ka sa hannu ba, sai dai a turo 'yan sanda su kama ka. Kun ga da kansa yanda yake karyata kansa, da kansa yanda yake warware kansa, da kansa yanda yake warware kansa. Ka ce an kai an same ka, ba za ka sa hannu ba, yanzu kuma ka ce a'a, da aka je ba a same ka ba. Wannan wani irin magana ne? Wani irin tunani ne? Masu bin wannan yanzu suna da hankali? Nutsatsen mutum mai hankali wanda ya san me yake zai tsaya ya saurari wannan? Zai tsaya ya saurari wannan? Ka zagi Annabi a ce ka tuba, ka ce ba za ka tuba ba. To bayan wannan, yan uwa, bari ku ji abin da zai ba ku mamaki. Ga wani tufka da warwaransa na biyu da zan samu. Wallahi suna nan sun fi guda 100. Wannan yana ba da su a mazaunin samfur ne. Ga tufka da warwaransa na biyu da zan samu ku yanzu. Ita kuma abin da yake faɗa a cikin tufka da warwaran, cewan lokacin da kotu take neman sa, duk lokacin da suka sa, gwamnati ta sa, kotu ta sa ranar da za a yi zaman, sai wani abu ya shigo, hutu sai ya shigo. Ya ce so shida suna sawa ana ɗagawa, so shida suna sawa. Ya ce yanzu wannan ɗagawan da aka yi ta yi bai kai ku gane cewan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ku isharan baya son ku taɓa ni ba? Ya kamata ku zamanto masu hankali, ku gane bai kamata ku taɓa ni ba. Aha, saboda me? Saboda ɗagawan da aka yi ta yi. Can kuma a gaba bayan kwanan nan kawai sai ya fito shi kuma ya kai ƙara kotun Jos. Don haka so huɗu ana ɗagawa, nan kuma sai ya ce ɗagawan da aka yi ta yi ai rashin adalci aka masa. Kai, waɗannan sun sa an ɗaga nasu ɗaya, biyu, uku, guda shida. Kace ya kamata su gane Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna musu ishara ne su gane ba su da gaskiya, in alƙalin yana da hankali ya daina taɓa ka. Nan kai kuma ka kai ƙara, kotun ta ɗaga har so huɗu, ka kuma fito kana complain, kana nuna cewa kaman an zalunce ka, kana nuna yanzu bayan da ɗan ƙasa zai. Kai da kanka, kai da kanka, duk mutum ɗaya ne bai ke wannan magana. Masu hankali ya kamata su saurari wannan mutumin. Bari ku ji, gashi nan, gashi, bari ku saurare shi ku ji.
Kuma ka san wani kamun da Allah ya musu? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ga bako ne, na bako wunci yake, ga bako wunci. Ban gaya muku bai, an sa rana ɗaya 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 guda shida, sai an sa ranan sai Allah ya kawo wani abu, zaman bai yiwu ba. Duk wanda bai zo musu darasi ba, sai sau shida aka saka, su za su saka da kansu, su kawo musu mai sa a ce da a misali a ce tun watan nawa ne ma da aka fara wani sake-saken, ya kai watan 6. Sai an sa kaman 5 ga wata, sai ranar ta zo ko za a tafi wani strike, sai zato bai bi ba. Aka sake sakawa, ya zo ranar strike din, ya zo bai yi ba. Aka sake sakawa, ya zo 1 October, bai yi ba. Haka aka dinga sakawa, sai an saka sai Allah ya kawo cikas. Amma da ke da keke ne alkalin har yanzu bai koyi darasi ya ce san ce muna tare da Allah ba, shi bai sani ba. Sau shida suna sakawa, sai Allah ya kawo cikas, zama ma ba da yi ba. Amma har yanzu kuma yana bina da sammaci, wallahi zaka ga ƙarshen ka bi izinin Allah.
To yan uwa, kun gane, kun ga ya faɗa cewa ɗaga wanda ake yi, alƙalin ya zagi alƙali, ya ce wai alƙalin da kiki ne, bai kai ya gane cewa suna tare da Allah ba, ɗaga wanda ake yi. Haka ne ko? To bari ku ji shi kuma ƙaran da ya shigar a Jos ake ɗagawa, bari ku ji me zai faɗa. Gata.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. Da farko ina muku fatan alheri, Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara muku haƙuri. Ina so da ɗan yi magana kan abubuwa guda biyu, sanarwa ne. Kan maganar case na ko shari'a da ke faruwa da da ake national gobe. To ina so sanar da ku wannan zama gobe babu shi. Kuma da ba mu ji zaton haka, amma kada ku kula da haka ba ku yi. Sau huɗu kenan ana sakawa ana daɗawa ƙarƙashin komai. Sau huɗu kenan ana sakawa, yau wajen wata nawa. Da lokacin da can aka saka da ke da aka yi ba, aka ce mana alƙalai suna tafiya a kotuna ne na shari'u da 'yan siyasa. To alhamdulillah, bayan an gama tribunal, an gama appeal, an je Supreme Court, sai muka sake neman date, aka ba mu 7 ga watan January, gobe kenan. To amma mamaki, ranar Juma'a sai ake ce zama lauya na cewa zaman nan ma ran Laraba babu shi, alƙalai ma ba su zauna ran Talata ba, ba su zauna ran Laraba ba, saboda ba su samu quorum ba. Bi ma'ana ba a samu cikakken yawan su guda zauna ba, ina jin kuɗi ne bayan da aka ba zama.
Sake neman wani sabon date. Allah shi sa abu da ke ƙasa. Yawwa, amma dai kada wani su gobe za su tashi su zo za su saurari shari'a, babu ita. Tun ranar Juma'a sanar da lauya na. Tun ranar Juma'a, kamar da na gaya muku, daidai kenan sau huɗu. To, Allah shi sa abu da ke ɓoye. Amma dai mu abin da muka sani, kotu ita ce last hope, ita ce tsammani na ƙarshe wanda aka zalunce shi.
To yan uwa, a taƙaice, idan an ji wannan jawabin nashi, kun ga a cikin jawabin abin da ya gwada ƙarara shine ya kai ƙara so huɗu ana ɗagawa. Nan sai yake nuna kaman an zalunce shi, ba a yi masa adalci ba. Abin da maganansa yake ishara yake nunawa kenan. Can kuma yana gwada cewa da aka sa shi ƙara, aka ɗaɗɗaga ƙaran, ana so a kai shi kotu, ya zo kotun ana ɗagawa, ya zagi alƙalin, ya nuna cewa wannan ishara ne ma da ya kamata alƙalin ya gane cewa Allah yana tare da su. To wannan wani irin mutum ne mai tufka da warwara haka? Nutsatsen mutum ya kamata yi wannan abin saboda Allah da Annabi? Nutsatsen mutum ya kamata yi? To sai sa muke gaya wa mutanen su ku ba a hankali. Wannan mutum mutum ne wanda da'awarsa babu albarka a cikinta, banda hayaniya da zagin mutane da cin mutuncin mutane bai san komai ba. Sai sa hatta shi a ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, Air Marshal, muke masa ishara da ya bi a hankali. Yau a kaddara ya zama gwamnan Bauchi, wallahi tallahi ba zai shekara ba sai sun yi fada da wannan mutumin, domin ba shi ba ne farau. Ya yi fada da Ma'azu, ya yi fada da Isa Yuguda, ya yi fada da MA, ya yi fada da Ƙaura. To kai kuma in ka zo dole sai ya yi fada da kai. Wannan wajibi ne, a zaune take, a zaune take. Kuma da yake cewa shi ya ba Ƙaura kashi 70 cikin 5, to me yasa dan Allah da Ƙauran zai zarce bai ƙara ba shi kashi 75 ɗin ba, ya ba Air Marshal kashi 75 ya hana Ƙauran zarcewa? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi kawai. Mutum mara nutsuwa, mara tunani irin wannan mutane ku dinga bin sa. Mara nutsuwa, mara tunani. Ya kamata dai a ji tsoron Allah. Mu muna yin wannan saboda mahaukatan waɗanda suke bin sa anyhow. Wasu daga cikin su na mun ga alamun wasu daga cikin su mahaukata ne, ba su san me suke yi ba. Kuna bin mutum ba daidai ba. Kuma alhamdulillah, mutumin nan wannan da'awar tasa da'awa ce ta tayar da hankali, da'awa ce ta tayar da rigima. Dole ya zamana gwamnati ta sa ido a kansa domin kar a zo a lalata mana zaman lafiyan gari. Wannan kuma ba in ji mu ba, in ji ɗaya daga cikin ɗalibansa wanda ya bar shi, ɗaya daga cikin ɗalibansa wanda ya bar shi. Gashi za mu sa muku kuji kai balma. Gashi wanda suka san shi, suka zauna da shi, suka zamanto tare da shi, shi da bakinsa yi itirafin cewan ɗalibansa ne, sun faɗa cewan shi ya fara ba Muhammadu Yusuf masauki a garin nan, shi ya ɗibi ɗalibansa ya tura su Maiduguri su je su yi jihadi. To kuma kai ne zaka zo ka nuna wai kai da awanka akwai son zaman lafiya, akwai son kaza. Gashi ba mu muka faɗa ba, wanda suka san shi ne, sun fi mu saninsa kuma sun zauna da shi.
Sun zuga gwamnati ba gaskiya ba ne. Mu a idonmu, lokacin da Muhammad Yusuf ya zo ya fara da'awarsa, duk jihar Bauchi babu masallaci da aka ware masa ya yi da'awarsa na farko a garin nan illa a masallacinka. Sannan mutane da yawa da ba sani ba, mu mun sani, masallacinka shine santan farko da ya fara yaɗa wannan aƙida da gubar kashin tashina a wannan ƙasa ta a dai garin nan namu na Bauchi. Sannan abin da ya faru har gwamnati da jami'an tsaro suka ce suka kai hari ma yaran nan shine umarnin da shi Muhammad Yusuf ya bayar cewa sai da kadarorinsu, su tattara dukiyarsu, su kai Maiduguri. Ya yi open letter ma shugaban ƙasa Yar'Adua ya ayyana yaki. Wannan abun ya sa mahukunta a nan suka ankara da taruwar da yaran suke yi da abin da suke so su yi. Aka je aka tsare su, aka yi abin da aka yi. Allah muna roƙonka, wanda suka rasu mutanen kirki a cikinsu, Allah ya ji kansu da rahama. Wanda
To yan uwa, ina dai kun ji, ga ɗaya daga ciki wanda ya zauna, ɗalibinsa ne, ga abin da yake faɗa: shi ya fara hankaɗa mutane su tafi Maiduguri da sunan jihadi. To in ka bar wannan, in ka yi musu, abin da zai bayyana gaskiyan wannan bawan Allah ƙarara, abin da zai bayyana gaskiyan wannan bawan Allah ƙarara, ku saurari wannan bidiyon dan Allah jama'a. Abin da zai bayyana gaskiyan wannan bawan Allah ƙarara, ku saurari wannan bidiyon.
Mallake shi. In kana iya mallakan nukiliya ka mallaka, Me amana harsashi kai mallaki, kalashin mallaki, zikri mallaki, missile mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, 'yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci ne dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu? Ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai ya mutu, in ya so ya bar gwagwarmaya da 'yan baya. Su ba su son ransu, ba su son 'ya'yansu, ba su son matan. To me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan 'yan iskan 'yan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, da yanzu ba mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya Ahlus sunna ne, ba sufi ba dan shi'an da yake jihadi. Su wa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba yin shi'a ba ne? Su wa suka karɓe su a Afghanistan? Kai, Bush shugaban munafukai, shugaban 'yan bid'an duniya, ya tabbatar yake 'yan salafiya masu dangana kan zuwa ga manzon Allah da sahabbai su suke jihadi. In ka je Algeria su ne, in ka je Masar da su ake gwagwarmaya, in ka je Saudiya da su ake gwagwarmaya, in ka je Afghanistan su ake gwagwarmaya, in ka je Chechnya da su ake gwagwarmaya, in ka je India, duk ba su ba yi ƙoƙari. Ka je Enugu akwai kasuwar makamai, ko baka sani ba? Ka je Enugu. Kai Plateau State, ni na san kasuwar makamai inda take ci. A Plateau State na san kasuwar makamai inda take ci sati sati. To kana jin ni na sani, jami'an tsaro ba sani ba ne? To a je a kama su mana hana a ce ina ba.
Aha, to ya uwa, kun gane wannan maganar na wancan bawan Allah da ya faɗa, kuma kun gane dalilin da ya sa wannan mutumin ya kamata gwamnati ta sa ido a kansa akan da'awansa. Wadih karara, akwai wani yaro wanda bai abin nan ba fa, bai tafasa ba, ballantana ya ƙone, ƙaramin yaro. Wallahi tallahi masu bin sa aka nuno shi yana faɗa, duk wanda ya kashe malam in na san shi, wallahi tallahi, wai akan gwamna yake magana fa, ni ma wallahi tallahi sai na kashe shi. Ma'ana in gwamna ya kashe shi, kai ma za ka kashe shi. To wannan shine da'awansu, irin abin da suke yi kenan. Wannan dalilin ne yasa kuka ga bai da zaman lafiya da kowa. Kuma wallahi tallahi da'awan mutumin nan tafi da'awan Muhammad Yusuf hatsari, wallahi alladhi la ilaha illa huwa. Dan haka za ku ji yana faɗa da bakinsa. Ya kamata mutane su sani, Muhammad Yusuf fa daga lokacin da aka taba shi rikicin Boko Haramun, yanzu mu ma an zo an taba mu an kashe mu ɗaliban mu. Kaga ma'ana yana ma mutane isharan cewa in an taba shi ɗalibansa za su taba, za su tayar da rikici irin na Muhammad Yusuf bayansa. Ba haka yake nufi ba? To kuma waye ya ce zai kashe shi? Ballantana ka ce an ce za a kashe ka. Waye ce zai kashe ka? Kotu ne aka kai ka, kai kaɗai ne farkon wanda aka kai shi kotu? Kai kaɗai ne farkon wanda aka kai shi kotu? Ba kai kaɗai ba ne, kotu kawai aka kai ka. Amma ya zamana wannan mutum ka zo ka hargitsa wa mutane da ka hargitsa wa mutane gari, ka yi ta kaza, ka zagi gwamnati, ka ci mutuncin wannan, ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan. Mu da za ga gori yake mana, mun sa iyayensu kuka. Mun wa kai wane kai ka sa iyayenmu kuka? To amma kaddara ƙaryan ka din, musallama taslimi jadali, ka sa iyayenmu kuka, mu kuma mun kore ka a gari, ka yi gudun fanfalaki, sai yayi kenan? Tunda yaƙini abin da ya tabbata aka tabbatar mana shine ka yi gudu, ka gudu, ka je matan kai da suka sa maka hijabi, ka tsallake katanga ka gudu. Ka sa iyayenmu kuka, mu kuma mun sa matan ka sun sa maka hijabi, ka tsallake katanga ka gudu, ka tsallake katanga ka gudu. Matsoraci, matsoraci. Da kuma kana ni in gudu, in gudu, yanzu kuma ka gudu, yanzu kuma ka gudu. To kai da ka sa iyayenmu kuka, mu kuma da muka saka kuma alhamdulillah da iyayenmu da ake cewa abin da ya faru shine ya zo ana zaune, da ya rasa yadda zai iya ji matsa, kawai sai ya zagi iyayen annabi. Iyayenmu da aka zagi iyayen annabi kawai kuma sai suka kama kuka. Yanzu musulmi ne zai zagi iyayen manzon Allah, sai suka fashe da kuka. Shi kuma sai zo yana cewa ai na zagi iyayen annabi, na sa iyayensu kuka. So dubun ka taɓa iyayen annabi, mu ma za mu yi kuka. Abu ɗaya kawai za mu iya ma shine mu sa maka hijabi, ka tsallake ka gudu, ka tsallake ka gudu. Kuma kunyar duniya ka yi ta shanta kenan in baka tuba ba. Ka yi ta shan kunyar duniya, sai ka gudu, ka zama wanted, ana ta neman ka. Annabi ba wasa ba ne, ka daina taba manzo Allah kana son ka zauna lafiya. Ba taba yi ba, Allah ya riga ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna kafainakal mustazi'in wallahu ya asimuka minan nas. Eh, Duk wani mai gaya annabi magana, Allah ya san ku ɗaya bayan ɗaya. Wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. An san ka mai cin mutuncin annabi, mai cewa baya neman taimakon annabi, kai da bala'i wallahi wallahi ba za ka fita a ciki ba tun da kace ba ka son taimakon annabi wallahi. Kuma wannan bala'i ma na duniya, wannan ai ba komai ba ne. Ai bala'i yana sauraron ka sai ka je lahira tukunna. Ba ka son taimakon annabi ba, ka fito ka faɗa ba ka son taimakon annabi, wallahi wannan ba komai ba ne, sai ka je lahira. Bala'i yana sauraron ka. Kar ka so taimakon annabi. Eh, kar ku so taimakon annabi da kai da mabiyanka. Duk wanda baya son taimakon annabin a cikin ku, Allah ya tsine masa albarka, wanda bai so taimakon annabin ba. Bala'i tukunna sai an je lahira, sai an je lahira. Don haka batun da muke yi, Air Marshal, kai harkar siyasan ka, amma wannan abu da ya fito ya nuna baya son taimakon annabi, ya ce baya son taimakon annabi, to kaga taimakon ka ko ka zo zaka taimake shi, Allah zai kunyata ka. Ka bari sai ya san girman annabi tukunna, yana iya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya san darajar manzon Allah, ya yadda da za a nemi taimakon annabi. Kuma duk wanda baya son taimakon annabi arne ne. Kar ka ji ɗarɗar mutum ya ce maka baya son taimakon annabi. In an ce maka ina arne, kar ka ji shakka, nuna shi da ya tsaka ce ga arne nan tantagariya. Yawwa, ba ka son taimakon annabi a cikin abin da ba wanda zai iya sai Allah. Allah ne ya faɗa maka haka? Wa ya raba wannan iskancin da kuke faɗa cewa akwai wani taimako da ɗan adam zai iya, akwai taimakon da Allah zai iya? Wannan shirka ne. Kar ka yadda da wannan, shirka ne kai tsaye. Duk taimako Allah ne yake yi. In na taimake ka, Allah ne ya taimake ka. In ka taimake ni, Allah ne ya taimake ni. In manzan Allah ya taimake ni, Allah ne ya taimake ni. Kamar yadda Allah ya ce in kun bi annabi Muhammadu, Allah kuka bi. Haka in annabi ya taimake ni, Allah ne ya taimake ni. Me cewa baya son taimakon manzan Allah, taimakon Allah yake so, daidai yake fito ya ce ba na bin annabi, ni Allah nake bi. Daidai suke, ba bambanci. Kuma arne ne shi. Da haka ku nemi taimakon annabi. In annabi ya taimake ka, Allah ne ya taimake ka. In annabi ya taimake ka, Allah ne ya taimake ka. Lokacin da kake kallon ɗakin Ka'aba kace Allahu akbar, Kaban kake bautawa ko Allah kake bautawa? Allah kake bautawa. To ashe in ka so ko annabi a wasiɗa ka nemi taimakon sa, aka ga taimakon ya zo maka, Allah ne ya taimake ka. Kamar yadda in ka bi annabi, Allah ka bi. Haka abin yake. Wanda baya son taimakon annabi arne ne. Kar kai taraddudin ce mai arne ne, wallahi. Yawwa, wannan ita ce magana. Da haka kuma mu magadin da muke muna daɗa jaddada ma Air Marshal baya son taimakon annabi. In ka shigo ka ce zaka taimaki wanda baya son taimakon annabi, wallahi Allah zai kunyata ka. Daga ƙarshe magana ce guda ɗaya. Duk wannan rikicin da ake, wasu sukan ɗauka wani sa'in sai abin ya ciyo mu ne muke magana, ai daɗi muke ji, bala'i ya same shi. Mu ba wani daɗin da muke ji bala'i ya samu wani, bala'i shi ya jefa kansa, kuma yana da ikon ya cire kansa. Amma abin da muke faɗa guda ɗaya shine, abin da muke faɗa guda ɗaya shine, shi ya sa kansa ya san ta yadda zai iya fitar da kansa. Ka fito ka ci mutuncin manzo Allah, fito ka tuba daga cin mutuncin manzo Allah. Ko da yanzu tunda a tsa'idan tsarin hukuncin ƙasar nan ba a iya hukunta wanda ya taɓa mutuncin manzo Allah, alal aƙalli ka fito ka tuba. Mutane da kake cin mutuncin su tun daga kan gwamna da sauran waɗanda kake cin mutuncin su, ka daina cin mutuncin kowa, ka daina cin mutuncin kowa. Ka zo ka zauna da iyalanka da almajiranka da lafiya. A ana so ka daina taɓa ɗariƙa, waye ce ka daina taɓa ɗariƙa? Zo ka taɓa. Mu ma muna taɓa wahabiyancin. Ɗariƙa kake so yana ka taɓa, zo ka taɓa. Amma ka taɓa da ilimi. Matsalan ka kai baka da karatu ne, jakin jaki ne, baka da karatu ne, baka da karatu. Zo ka taɓa in ɗariƙan ne, buɗe littafi ka karanta, abin da bai maka ba ka ruguje shi kamar yadda muke yi. Ba wanda ya hana ka, za ka zauna lafiya kamar yadda kowa ke zaune lafiya. Amma manzo Allah jallayi ne, manzo Allah jallayi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jallayi ne. Kuma mu muna daɗa shaidawa, wai yanda wani mawaƙi yake faɗa ya Gawuna, ko yake cewa ba Gawuna gwamna ba, Gawuna mawaƙi, Awwal Gawuna, Yusuf Gawuna, yana cewa manzo Allah wanda ya so ka ya san arziki ko da ya zamto fasiki, wanda ya ƙi ka ya cika fasiki, wannan shine fasiki da ƙiƙi ne, ba zan so shi ba. Ko tajiri ne idan bai so ka ba ya Rasulullahi, matalauci ne shi har gaba. Duk adalcin mai ƙin shugaba azzalimi ne, ba zan so shi ba. To wannan mu ita ce matafiyar mu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yadda Duk yadda muke kallon ka da alkhairin ka, baka da alkhairi a gurin mu in baka ganin girman Annabi. Duk yadda kake ganin nagartanka, baka da nagarta a gurin mu in baka ganin girman Annabi. Da haka yan siyasa, ku kiyaye wannan lamarin. Magana ce guda ɗaya: kar ka sa kanka a wannan abin, ka ja baki kai shiru. Kuma mu mun ɗauka, Air Marshal, kana da waye wadda idan kotu tana abu ba za ka sa baki ba. Ka duba takaddan wanted da aka sa masa, me aka rubuta laifinsa a ƙasa? Aka ce contempt of court. Da kotu yake rikici. To ya kana ɗan siyasa za ka sa baki akan lamarin kotu? Ka jira kotu ta yi hidimanta. In ta ce ta yafe mai, shi ne ya dawo ya zaman sa, amma bai kamata ka sa baki ba. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana gudumawa, Allah ya ganar da mu, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.